Tallafin watan Ramadan da na sallah na shekara-shekara da tsohon gwamnan jiha kuma zababben ɗan majalisar dattawa da zai wakilci yankin Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari, ke gabatarwa ya shafi dangogin mutane daban-daban da manufar samar da farin ciki da walwala gare su, musamman a irin waɗannan lokuta masu alfarma. Marayu na daga cikin waɗanda ke amfana da wannan karamci da ya ƙunshi buhunan hatsi, sutura da ma kuɗaɗe, inda a bana shekara ta uku kenan da ƙaddamar da wannan shiri, kuma kimanin marayu 6,000 ne aka zakulo daga ɗaukacin masarautu 20 da ke faɗin jihar nan da aka shata za su amfana, saɓanin 5,000 da aka tallafawa a shekarar da ta gabata. Tsohon gwamnan Alhaji Abdulaziz Yari, wanda tsohon kwamishinan lamuran addini a zamanin mulkinsa Malam Abdullahi Maharazu Talata Mafara ya wakilta, ya ƙaddamar da rabon tallafin, yana mai bayyana cewa adadin marayun ya ƙaru sakamakon shigar da marayu daga sabbin masarautu biyu da aka samar a ƙananan hukumomin Shinkafi da kuma Tsafe, wato Bazai da Yandoto.
To mu kalli wanga aiki manzo Allah ya ce ayi, ga wani bawan Allah ya ɗauka. To ya kamata duk sauran yan uwa da suke da hali gurgurdan iko, alal musi qadruhu wa alal muqtar qadruhu, kowa wanda Allah ya baiwa da yawa yayi, wanda Allah ya bai shi ma yayi.
Sakataren babban kwamitin tantance marayun da raba musu tallafi, Malam Sanusi Liman Ɗan Alhaji, ya yi bayani daki-daki akan shirin, yana mai cewa kowane maraya zai amfana da tiya 6 na gero da masara, tiya 5 na shinkafa da tiya 2.5 na shuga, haɗi da shadda yadi 5 da kuma kuɗi ₦2,000 don ɗinki, a yayin da kowace marainiya za ta amfana da kwatankwacin waɗannan kayayyakin abinci da kuma turmin atamfa ita ma da ₦2,000 na ɗinki.
Jimillar kuɗin da shehi ya ware ma wannan aiki kuma ya kashe don wannan aiki, don faranta marayu rai, ₦201,175,000 daidai.
Wasu marayu da suka amfana ba su iya ɓoye farin cikinsu ba.
Wagga sallah ba ma kayan sallah ba, amma ga taimakon da an kamuna ga na samu shadda ko na samu kuɗin ɗinki.
Na karɓa gaskiya, kuma na ji daɗi sosai. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya biya shi, Allah ya ji kan magabata.
Wani malamin addinin Musulunci, Malam Yakubu Yahuza, ya gabatar da takaitacciyar nasiha mai taken falalar taimakon marayu.
Mu sani, idan muka taimaka ma marayu, mun taimaki kanmu, mun taimaki mu. In kuma mu tallafa ma marayu ba, akwai matsala.
A jawabinsa, Sarkin Katsinan Gusau, wanda babban uban ƙasa Alhaji Bashir Kabir Ɗan Baba ya wakilta, ya nanata mahimmancin tallafawa marayu tare da yin kira ga kowa da kowa ya yi tarayya wajen wannan aiki na alkhairi. Halliru Muhammad Umar. It has been an annual tradition for the former Zamfara State Governor and now Senator-elect for the State Western Senatorial District, Abdulaziz Yari, to provide food and clothing materials to various groups, especially during Ramadan and festive period. Orphans are among the important groups receiving adequate attention in that regard, as this year 6,000 persons from across the 20 emirates in the state have been selected to benefit from the gesture. The former Zamfara governor, represented by the state former commissioner for religious affairs, Abdullahi Maharazu, described the assistance as a religious duty aimed at giving the orphans a sense of relief.
The worst house among the Muslims is a house which consists an orphan who is badly treated. And the best house among the Muslims is a house consists an orphan who is well treated. So that's why Allah subhanahu wa ta'ala orders the Muslims to take care of their orphans.
Secretary, Screening and Distribution Committee of the Welfare, Sanusi Liman Dan Alhaji, said 300 orphans will benefit in each of the emirates, with the exception of Gusau, which has doubled the number of beneficiaries. According to him, every male orphan is entitled to six measures of millet and maize each, five measures of rice, and 2.5 measures of sugar, alongside a 5-yard shadda and cash of 2,000 naira for sewing, while his female counterpart is to get similar package with Ankara.
This is third year of this distribution of these grains and clothing materials to orphanage. This year we've distributed almost 5,200 bags of grains to 20 emirates, 40 local government, and 6,000 orphans.
Some of the beneficiaries who spoke with NTA News expressed their appreciation to the donor and wished him well. In Gusau, Halliru Muhammad, NTA News.